Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa Serap ta maka Buhari kotu saboda ɓace wasu kuɗaɗen kula da ɓangaren kiwon lafiya. Haka kuma 'yan bindiga sun kuɓutar da fursunoni daga gidan yari sun kai hari ofishin 'yan sanda. Haka kuma ku cewa tsohon shugaban ƙasa Obasanjo da fitaccen malamin addinin Islam Sheikh Gumi sun shawarci gwamnatin tarayya da ta kafa kotuna na musamman don hukunta 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane. Bangaren labarin ƙetare kuwa, zabtarewar ƙasa da ambaliyar ruwa sun yi sanadiyar hallakar mutane da dama a ƙasar Indonesia da East Timor yayin da wasu ɗalibai suka tagayyara. Haka kuma za ku ji cewa a ɓangaren labarin wasanni, Manchester United ta yi watsi da sayan ɗan wasan gaba na Man City Aguero, ta kuma nuna sha'awar sayan ɗan wasan Barcelona Ousmane Dembele. Dokanin labarin kenan. Domin sauraron cikakkun su, suna na Nasiba Adam Idris. Ƙungiyar Serap a Najeriya da ke fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa ta kai ƙarar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kotu kan abin da ta kira kasa bincikar ɓacewar wasu kuɗaɗe har sama da naira biliyan 3.836 da aka ware wa ɓangaren kiwon lafiya. Cikin sanarwar da ƙungiyar ta fitar ɗauke da sa hannun mataimakin shugaban Kolawole Oluwadare, ta ce ta shigar da ƙarar ne a babbar kotun Abuja, inda take neman kotun ta tilasta shugaban binciken kuɗaɗen da suka bata da kuma magance matsalar rashawa a ma'aikatar lafiyar da asibitocin tarayya da kuma hukumar da ke sa ido kan abinci da magunguna ta ƙasa, wato NAFDAC. Shigar da ƙarar na zuwa ne a daidai lokacin da ake takaddama akan ziyarar da shugaban ƙasa Buhari ya kai zuwa London don duba lafiyarsa na yau da kullum, yayin da likitocin ƙasar ke yajin aiki akan albashi da wasu haƙoƙinsu da ba a biya ba. Yayin da a ɓangare ɗaya wasu 'yan Najeriya mazauna Birtaniya suka gudanar da zanga-zangar adawa da ziyarar shugaban tare da kira da ya koma gida don gyara asibitocin ƙasar, inda waɗansu suka dinga tura masa ashar, lamarin da ya janyo tofin alatsi ne ga waɗanda suka zagi shugaban da kalmomin da ba su dace ba. Rahotanni daga jihar Imo na cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari a helkwatar rundunar 'yan sanda da wani gidan yari da ke Owerri, babban birnin jihar. Ganau sun shaida manema labarai cewa lamarin ya faru ne daga tsakar daren ranar Lahadi zuwa Litinin da safe. Rahotannin sun kara da cewa 'yan bindigar, waɗanda ake zargin 'yan ƙungiyar IPOB ce da ke fatukan ɓallewa daga Najeriya, sun kuɓutar da fursunoni da dama daga gidan yari. An samu rahoton cewa an kashe mutum ɗaya sakamakon yamutsin. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Orlando Ikwekwu bai amsa kiran wayar da aka yi masa ba domin ƙarin bayani akan lamarin. A baya-bayan nan dai masu fafutukar ɓallewa daga Najeriya sun matsa ƙaimi wajen kai hare-hare a kudu maso gabas da kudu maso kudancin ƙasar. A makon jiya an kama mutane da dama da ake zargi da kai harin kan 'yan sanda da ma ofishoshinsu, lamarin da ya sanadin mutuwar jami'an tsaro da dama. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Chief Olusegun Obasanjo da fitaccen malamin addinin Islam Sheikh Ahmad Gumi sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ta kafa kotuna na musamman don hukunta 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa da kuma mutanen da suka mallaki makamai ba bisa ka'ida ba. A cikin wata sanarwa haɗin gwiwa da suka fitar bayan wata ganawar sirri ta tsawon sa'o'i 2 da suka yi a Abeokuta, tsohon shugaban ƙasa Obasanjo da Sheikh Ahmad Gumi sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta samar da hanyoyin magance matsalolin tsaro da ke ci gaba da yi wa ƙasar katutu a kowane yanki na ƙasar. Haka kuma sun ba da shawarar neman haɗin gwiwar hukumar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, wajen shawo kan matsalolin tsaro da take ci take cinyewa. Obasanjo da kuma Sheikh Gumi sun kuma buƙaci gwamnatin tarayya ta sake duba yiwuwar afuwa ga 'yan bindiga da ke da niyyar tuba tare da samar musu da matsugunni da koya musu sana'o'in hannu tare da sama musu ayyukan yi domin wanzuwar zaman lafiya. Sun kuma jaddada buƙatar gwamnati ta yi duk mai yiwuwa wajen zaƙulo miyagun 'yan ta'addar da ba su da niyyar tuba domin hukunta su a ƙarƙashin doka. Olusegun Obasanjo da Sheikh Ahmad Gumi sun amince da su ci gaba da haɗin gwiwa domin samar da fita mai ɗorewa ga matsalolin tsaro da suka addabi ƙasar. Asusun ajiyar ƙetare na Najeriya ya samu karuwar dala miliyan 404 a cikin makonni 2, inda a hali yanzu ya kai dala biliyan 34 da miliyan 820 a kiyasin ranar 31 ga watan Maris na shekara ta 2021 da muke ciki.
Kamar yadda alƙaluman babban bankin Najeriya wato CBS ka bayyana, hakan na nufin cewa an samu karuwar kashi 1.2 cikin 100 idan aka kwatanta da dala biliyan 34 da miliyan 417 da ake da su a ranar 18 ga watan Maris. Wannan karuwar ba ta rasa nasaba da tashin farashin gangan ɗanyen mai samfurin Brent a kasuwannin duniya, wanda ya ci gaba da kasancewa kan dala 60 kowace ganga. Wannan ya zarta hasashen dala 40 na farashin da aka gina kasafin kuɗin shekarar 2021 a kai da dala 20. Alƙalman ƙididdigar kamfanin Fitch na baya-bayan nan dai sun yi hasashen cewa kuɗaɗen ajiyar ƙetare na Najeriya su karu zuwa dala biliyan 42 a shekara ta 2021. Akalla mutum uku ne aka kashe, wani kuma na cin rai kwakuli mutu kwakuli akan kuɗin caci naira 50. An gano cewa wani mai suna Chidubem Mbamara ne ranar Juma'a ya shiga wani shagon caca na Bet Naija da ke reshen kasuwar Aba a ƙaramar hukumar Ehime Mbano a jihar Abia da nufin yin cacar. Rahotanni sun ce Mr. Chidubem ya shiga cacar da ta kai naira 600 ne duk da yake ba shi da isassun kuɗin da zai biya a hannunsa. Haka ne sai ya biya naira 150 sannan ya bayar da jinginan wayarsa da nufin ya je gida domin ɗauko cikasan kuɗin. To sai dai bayan dawowarsa sai ya biya naira 400, jimillar 550 kenan, sannan ya alƙawarin ciko naira 50 kashe gari. Daga nan ne kuma lamarin ya janyo cece kuce da muhawara mai zafi tsakaninsa da manajan shagon mai suna Mr. Henry Obi. Rahotanni sun ce Hassala Chidubem da aka yi ne ya sa ya koma gida, sannan bayan wasu 'yan mintuna ya dawo da karamar bindigar pistol ƙira gida, nan take kuma ya harbe Henry Obi, inda sashin ya kuma sami wani mai suna Chibuike Nwenzu da kuma wani Ebuka. Haka ne ya sa wasu mutane suka fusata inda suka farwa Mr. Chidubem da duka har sai da shi ma ya ce ga garin kunan. Henry dai da Ebuka nan take suka mutu, yayin da shi kuma Nwenze na can kwance ranga-ranga yana fama da rashin lafiya a wani asibiti da ba a bayyana ba. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Orlando Ekweku ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce tuni kwamishinan 'yan sandan jihar Nasiru Muhammad ya faɗaɗa bincike akan lamarin yayin da aka kai gawarwakin waɗanda suka mutu ɗakin adana gawarwaki. To a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, alƙalla mutum 101 ne suka mutu bayan wata ambaliyar ruwa da zabtarewar laka da suka sauka a Indonesia da East Timor ranar Lahadi. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya sanadiyar rushewar gidaje da dama a makwabciyar ƙasar da ke kudu maso gabashin Asiya, inda ruwan ya riƙa tumbatsa koguna, lamarin da ya ja ruwan ya malala cikin gidaje ya cinye su. Wuraren da ambaliyar ta shafa sun haɗa tun daga tsibirin Flores da ke gabashin Indonesia zuwa East Timor. A ƙasar Indonesia kaɗai wani rahoto ya ce mutum 80 sun mutu yayin da da dama suka ɓata. Hukumomin sun yi gargaɗin cewa alƙaluman waɗanda suka mutu za su iya fin haka. Mai magana da yawan hukumar agajin gaggawa ta ƙasar Indonesia, Raditya Jati, ya ce jami'an su gami da taimakon 'yan sa kai sun samu nasarar ceto mutane da dama tare da zakulo su gawawwaki. Ya ƙara da cewa taɓo da kuma yanayi maras kyau sun kasance babbar barazana, sannan tarkacen da ke yankunan sun sa aikin ceton yana da matuƙar wahala. Hukumomi sun ce mutane da dama na binne a ƙasa sakamakon gine-ginen da suka rafta a kansu, ko da yake ana ƙoƙarin fito da su. To kuma a ɓangaren labarin wasanni, jaridar Mundo Deportivo na ƙasar Spaniya ta rawaito cewa Manchester United da Juventus sun nuna sha'awar sayan ɗan wasan Barcelona da Faransa Ousmane Dembele mai shekara 23, amma har yanzu Liverpool da PSG suna son ɗan wasan. Kazalika kocin Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ya ce ba za su ɗauko ɗan wasan Argentina Sergio Aguero mai shekara 32 daga abokan hamayyarsu Manchester City ba idan kwangilarsa ta ƙare a ƙarshen kakar wasan bana. A wani labari na daban, Lionel Messi yana jira ya ga tsarin da Laporta ya yi game da makomar Barcelona kafin ya yanke shawara akan ko ya ci gaba da murza leda a ƙungiyar ko kuma ya tafi PSG ko Manchester City. Angel Di Maria ya ce yana so ya murza leda tare da ɗan ƙasarsa ta Argentina Messi a PSG idan ɗan wasan mai shekara 33 ya bar Barcelona. To da labarin wasanni kuma ka kawo ƙarshen labaran namu wannan lokaci. A madadin kwa da kwa, musamman ma Bashir Musa wanda shine tace mana labaran na yau. Ni ne Siba Adam Idris na karanta nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar MTV ya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.